To ga dai ƙasar Portugal ma ta washe kafa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Duba da cewar ƙasar Portugal ɗin ta yi wa Najeriya dukan wana kama har da ci 4-0 a karawar da suka yi a can ƙasar Portugal, yayin da ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta yi ban kwana da magoya baya a ƙasar yayin da take shirin dangana a ƙasar Qatar don fafata wasanni a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Ko shakka babu, Super Eagles ta Najeriya ta sha kashi a wannan kara a gaskiya. Sun sha duka matuƙa, mun ga ƙwallaye da 'yan wasa na ƙungiyar ta ƙasar Portugal Bruno Fernandes ya zura ƙwallaye biyu da kuma ɗan wasa João Mario shi ma ya taɓa zare. Sabon ɗan wasan gaba shi ma da ya dangana ƙungiyar ta ƙasar Portugal Ramos ya taɓa zare a wannan kara'a, ɗan wasan na Benfica, inda ƙungiyar dai ta washe kafa da Super Eagles ta Najeriya. Najeriya dai ta sha kayi kuma ta cancanci a doke ta a wannan kara, duba da cewar 'yan wasan Najeriya kawai sun je wannan filin wasa ne kamar 'yan kallo, wato sun je an dake su sun dawo yayin da ba su taɓuka wani abin kirki ba gaskiya. Mun ga da ɗan wasa Emmanuel Dennis ma ya bugun daga kai sai mai.